Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka. Muna shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi wannan tafarki na musulunci zuwa ranar gobe kiyama, ranar sakamako. ‘Yan uwa masu girma, a yau huɗuba za ta kasance akan wannan kati na wato na zaɓe. Za a ji mamaki ƙwarai a ce akan mimbari ana bayani akan katin zaɓe. To shi al'amari na musulunci ba sallah kaɗai ba ne. Hasali musulunci addini ne wanda yake akwai siyasa tsundum a cikinsa. Ba wai yana haɗawa ne da siyasa ba, a siyasan na ciki. Ba gaskiya ba ne idan ka ji ana cewa babu siyasa a addini, ƙarya ne. Mu a musulunci akwai siyasa tsundum. Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya halicci ɗan adam sai ce bauta masa. Kuma abin da ake nufi da bauta, duk abin da Allah Ta'ala yake so shi za ka yi, shi ne bauta. Duk abin da ya ce ka nisanta, ka nisanta, shi ne bauta. Zaka a musulunci akwai jagoranci, akwai shugabanci. Wannan dimokuraɗiyya da ake yi ba na musulunci ne ba, tsari ne na Turawa da Yahudawa. Shi yasa ba a kawo Allah a ciki. Yawan jama'a, yawan waɗanda suka zaɓa, yawan masu mulkinsu. Mu a musulunci ba haka abin yake ba. A musulunci ana zaɓen dattijai ne wanda aka aminta da su, aka san amanansu, aka san kiyaye gaskiyansu, aka san tausayinsu, aka san wato ainihin gwargwadon kusantan Allahnsu, sai a ce ku ne jagororinmu. Sai su tsaya su yi adalci, su hana zalunci bayan su ba sa yi. Amma a demokaradiyya idan 'yan iska suka fi yawa, sai su zaɓi ɗan iska, sai ya zanto shine shugaba, babu yadda za a yi. Musulunci bai yarda da wannan tsarin ba. Amma tun da mun shiga wani yanayi mawuyaci, to dole musulmi ya shigo ya yi siyasa, dolensa. Ko siyasa na ɗaukan wato ainihin jakan neman zaɓe, ko kuma na nuna waye ya kamata a zaɓa. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma za ku ji da yawa waɗansu mai da membarorinsu na wani addini bayani akan siyasa. Ba abin zargi ba ne, kar a zarge su. Babu abin zargi a ciki. Kowa ya gaya wa mutanensa su zaɓi wanda ya dace. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma kai musulmi ka duba wanda za ka zaɓa. Ko musulmai biyu ne aka ajiye, ka dubi dama-dama a cikinsu. Kai ko mashaya ne musulmai da aka ce ka zaɓa, ka dubi wanda shan giyansa ta yi kaɗan akan mai sha da yawa, ka zaɓe shi. Ka rage sharri wa al'umma. Wannan shine ka'idan akhaffu dararaini. Ba ka zama cikin mutane ka ce duk ɗaya ne, a'a, ka dubi dama-dama. Dama-daman shine daidai, kafin Allah Ta'ala ya kawo kuma gaskiya wanda za a bi. Kai idan ba ma musulmi, duk wanda aka zaɓa ba musulmi ba ne, to kar ka ce kai ba ruwanka, ka dubi a cikinsu mai kirki kirki ka zaɓe shi. Ashe kenan kana da ruwa da tsaki a siyasa. Shine ka'idan akhaffu dararaini. Kullum ka zaɓi mafi ƙarancin sharri. Idan dole sai ka yi, to kar ka ɗauko ƙaton sharri ka ce ai duk ɗaya ne, ba duk ɗaya ba ne. Zaka musulmai ga baki ɗaya ya zama dole mu tunatar da ƙannenmu da yayinmu da iyayenmu da matanmu, kowa ya je ya karɓi wannan takardar, saboda mulki ba abun wasa ba ne. Fir'auna da aka bashi mulki a Misra, da bokaye suka ce za a ƙwace mulkinsa, kuma aka ce ɗa namiji ne zai ƙwace mulkin nasa, sai ce duk ɗa namiji a yanka shi. Mulki kenan. Kai ka isa akan mimbari ka ce a yanka wani, ko a gidan ka ce a yanka wani a kwana lafiya? Amma idan mai mulki ya ce a yanka, za a yanka. Ai an yanka din, ba a yanka. Qur'ani ya yi bayani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce ku tuna lokacin da muka kuɓutar da ku daga Fir'auna, yana yanka 'ya'yanku maza, yana rayar da mata. A cikin haka akwai bala'i mai girma a kanku saboda ƙarfin mulki. Babu wanda ya sai je gaban Fir'auna ya ce a daina yanka yara, yara ƙanana ba su yi laifi ba, saboda girman mulki. Ai a Najeriya ma an irin wannan baƙar mulki, zalunci gaba gadi, ba da za ka yi.
Wajen wa za ka je to? Ba mai magana. Allah Tabaraka wa ta'ala ce sai sa'an nan muka dilmiyar da Fir'auna a gaban ku, muka dilmiyar da shi a ruwa, muka kuɓutar da Bani Isra'il. Da ba dan Allah ya haka ba, da Allah ta'ala ya san iya barnar da Fir'auna zai a kasa. Domin malamai sun nuna ya kashe ɗaruruwan yara jarirai. Ai wani talaka bai isa ba, mai kuɗi ma bai isa bai sai dai yana da mulki. Daga mulki ba a wasa da mulki. Mai mulki yana iya cewa kar a yi sallah. Me yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Makka a farkon da'awa bai yi sallah ba, bai yi sallah cikin jama'a ba? Saboda mulki baya hannunsa. Mulki yana hannun wato kazaman kafiran Makka. A ɓoye ake sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana nan amma a ɓoye ake sallah, saboda mulki baya hannunsu. Sanda aka yi hijira aka koma Madina aka yi ƙarfi, ake sallah a bayyane. Idan ka ɗauko Annabi Sulaimana, ga annabta ga mulki, Allah ta'ala ya haɗa mashi. Lokacin da, domin tun lokacin akwai 'yan leƙen asiri. Karka ji mamaki idan kana masallaci an ce akwai waye waye, dole ne 'yan leƙen asiri su leƙa. An daɗe ana wannan tun kai dai kawai ka tsaya akan gaskiya. Shi Sulaimana hudu hudu tsuntsu ne ma ya je ya mai leƙen asiri ya kawo mashi labari. Da yake mulkinsa na gaskiya ne, aka samu tana shirka, mace tana mulki tana shirka, ba ta da Allah. Saka idan jirgin sama ya je leƙen asiri a wannan zamanin tun tuntuni ana yi, mu a musulunci yana na a cikin Alƙur'ani yana. Ba sabon wani al'amari ba ne da bature zai ga maka. Huda huda ya je leƙen asiri ya kawo wa Annabi Sulaimana, ya ce na ga wata kafara can tana baƙin mulki ba ta da Allah ba. Kuma ka san me yasa aka gano? Ana inspection, ana duba gari, a duba su waye suka makara cikin sojojin Sulaimana, su waye ba su zo ba, aka bincika har tsuntsaye ana binciken su, aka gane ba huda huda baya nan. Ya ce idan huda huda ya dawo saboda mulki sai mun yanka huda huda, in ji Sulaimana alaihi salatu, ko kuma mu hukunta shi, mu ɗauki mataki a kansa, ko ya kawo labari abin da ya sa ya makara. Saka idan ana fareti ko ana wani abu, ana duban wanda suke nan ba su nan, mutuntuni yana na cikin Alkur'ani, ba wani sabo ba ne wanda abin da sojoji suke. Da an ɗauko Qur'ani za a samu komai yana nan a cikinsa, musamman abin da shafi mulki. Da buɗe da ya dawo ya ba da labari, ya ce ga abin da ya sa ya makara, bincike na yankin asiri da yau. Suleiman ya ce a je a bincika a tabbatar, a kai wasiƙa a gaya mata musulunta. Wasiƙa daga Annabi Suleiman, a ce mata shi wannan wasiƙan ya fito ne daga wajen Suleiman, kuma a cikinsa akwai Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi sa ake da sura da ke bismillah guda biyu, akwai sura da babu bara'a. Da ta dubi wasiƙa saboda girman mulki, ta ma ta san mulki mace ce, idan ka ba wa mace ma mulki sai ta taka maza, bare ka ba namiji. Ta kirawo majalisar ta ce ga wasiƙa an kawo. Maza ne majalisar manya-manyan sojoji suka ce to abin da ke so shi za a yi. Idan mu yaƙi ne mun shirya, mu dama mun iya yaƙi kuma muna da ƙarfi, da ke tana da hankali. Wasiƙan ba irin wasiƙan taɓa ganin irinsa ba ne, yadda aka rubuta shi da matsayin wasiƙan da karan kansa abin da aka yi wasiƙan saboda mulki. Ta yi lissafi ta ga wannan wasiƙan abinci wanda ya kawo shi yaƙi da shi ba zai yi ba. Sai ta gaya musu, ta ce masu mulki in sun shiga waje suna ɓarnata mutanen wajen ne, suna ƙasƙanta da masu girma, suna iya ɗaukaka wato walaƙantattu saboda mulki. Saboda abin da za a yi, za a tura ma Annabi Sulaiman kyauta ta gani ko me zai da wannan kyauta. Da aka kawo Annabi Sulaiman kyauta, mutumin da aljannu gaba ɗaya suna ƙarƙashin wato mulkinsa. Jirgin sama aka ce idan Sulaiman zai hau, iska yake tsaidawa ya hau kan iskan ya je inda zai je kuma ya dawo. Iska ne jirginsa. Ya ce da wayan da wani a hau, za ka dinga ganin suna yawo a iska. In ya je inda zai tsaya ce iska ta tsaya, ta tsaya sauka. Kar bature ya ruɗa ka da wani jirgi da yake yana iya kama wuta, yana iya faɗa. An yi technology ba irin wannan na ƙarya ba, wadda ga imani ga kuma wato ainihin duniya. Ya ce wannan ni za ta wa kyauta, za mu shirya mata sojoji daga nan wajen har ƙasanta. Junudan la qibala lahum biha, ba su iya fuskantar wa'annan sojojin, kuma za mu fidda su makaskanta a wannan garin. Ai tun kafin ta zo an ɗauko wato gadon mulkinta an kawo fadan Suleiman alaihi salam. Ko da aka kawo ta, kafin ta iso kiftawan ido saboda mulki an riga an kawo.
Wani ma cewa ya kafin a tashi da majalisi zai kawo gadon. Annabi Suleiman tun bai ce a'a ba, wani ya ce zai kawo, kafin ya kifta idonsa za a kawo gadon. Mulki kenan. Aka kawo gadon aka aje, ta zo ta duba aka ce, "Wannan gadon ki ne?" Ai musulunta ta yi dolanta. Saboda mulki, wani mulki ya fi wani mulki. Saka mulki ƙarfi ne, ba abun wasa ba ne. Duk al'ummar da ta yi wasa da mulki, ta yi wasa da rayuwarta da baki ɗaya. Hasali ta jefar da addinin. Ba a ma cewa a mulki, to zo in baka shi. A'a, shi sa Allah ta'ala ce ai shi yana ba da mulki ne ga wanda ya so. Amma sai ce ina bincikewa ne, saboda wanda yake riƙe da shi ba zai bari ba, ba zai ajiye ba. Ya ce ina bincikewa ne daga wanda na so. Saboda kar musulmai su yi wasa da damar da demokuraɗiyya ta bayar. Mun yi sa'a da demokuraɗiyya ta ce masu yawa ake bawa. Da demokuraɗiyya ta ce kaɗan ake bawa, da mun shiga uku. Eh, tunda abun ba gaskiya ba ne, sai aka yi sa'a suka ce mafi yawan rinjaye su za a ba mulki. Saka babu uzuri ga musulmin Najeriya wanda yake da yawa ya zubar da yawansa, shi karan kansa ya saba wa demokuraɗiyya. Idan kana da yawa baka nuna yawanka ba, yawanka bai tabbata ba, kai ma ka saba demokuraɗiyya bayan ka saba wa Allah. Saka yawan mu kar ya zamanto yawan tasha, yawan banza. Ya zanto yawa mai ma'ana. Kuma mai ma'ana a siyasa shine ka samu wannan katin na zaɓe na dindindin. Na dindindin ya zan yana hannunka. Kamar sallah yake. Saboda idan ka samu mai bakin mulki sai ya ce kar ma a yi sallah. Ka soma jin ana tuhuman kiran sallah a Najeriya ko baka ji ba? Ka soma jin ana cewa za a mai da gado da namiji da na mace a mai da shi daidai ko baka ji ba? Mulki kenan. Idan mulki ta zartar da haka, idan ka saba mata sai ta hukunta ka. Saka kar mu ɗauki abun abu ne kawai na wasa, waɗansu suna faɗi a wajen addinansu, ana ta dariya, ana cewa a wanda ya faɗa ya yi daidai, wanda ya faɗa bai yi kuskure ba. Mu ne ya kamata mu waye, mu buɗe ido mu buga menene inda muke da ragowa. Idan ka bi labarai na abin da ya shafi wato hukumar zaɓe, katunan da ke hannunsu yanzu wadda ba a karɓa ba, wadda mu ne muka fi yawa a ciki, miliyan 7 ne yanzu yana hannunsu. Miliyan 7 kati wadda yana a shirye a ajiye ba a karɓe shi ba. Kuma ka je ka bincika za ka samu duk 'yan uwana ne masu sallah suka bar nasu. To wallahi kada a yi wasa. Kowa ka ga dama ka zaɓa, mu ba mu ce maka abin bari ka zaɓi wani ba. Ka je karɓa, hakkinka ne na mulki. Idan ka ba ma wanda zai kama karya, Allah ya tambaye ka. Idan ka ba ma wanda zai aiki na ƙwarai, ya yi aikin ƙwarai, a baka lada. Idan ka ƙi, ka taimaka ma azzalumai, ka ƙara zaluncin da ake a Najeriya. Daman mafi yawancin shugabanninmu azzalumai ne. Kaɗan ne kawai Allah ya wanke a cikinsu. Mafi yawancinsu, har masu sallah, azzalumai ne. To idan ka ƙi zaɓen dama-dama, ka ƙara ƙarfi masu zalunci. Saka wannan ba abu ne na wasa ba. Kuma ba abu ne na a ce wai ai wani ya ce, ya ce, ya ce mana, ina ruwanka? Ba abin da ake nufi da siyasa ba kenan. Ka faɗi abin da kake jin shi ne naka. Kai sai kai shiru ka bar naka da ka ta hayaniya cewa wasu wani sun ce, sun ce, su ce mana. A yayin da ake cewa sun ce, sun ce, mu muna nan babu katin a hannunmu. Wani yana jiran sai saura sati 2. Lokacin abu a ce an samu rikici ba a samu aka yi ba, kai an barka a baya. Ka riƙe kayan ka daren kana kallon shi. Duk aka ce a fito, an ma canza ranar, in ma aka ce jibi ne, ka fito da naka, ka zo ka shiga layi ka zaɓi wanda kake so. Ai ita ce demokradiyyar. Yan uwa masu girma, wannan dama ce babba wadda ya kamata kar mu bari ta wuce mu, da 'ya'yanmu da matanmu da duk wanda ya kai shekarun da hukuma ta tabbatar a je a karɓa a riƙe. Shine ƙarfin da aka ba Balkisu, shine ƙarfin da aka ba Sulaimana, shine ƙarfin da aka ba Fir'auna ya kashe mutane da shi. Wannan PVC ɗin shine a yanzu. Akwai.